Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu ɗalibai sun yi sanadiyar mutuwar abokin karatunsu a makarantar lafiya da ke jihar Sokoto. Wasu ɗalibai a makarantar kiwon lafiya ta Sultan Abdulrahman School of Health Technology, Gwadabawa da ke jihar Sokoto sun kashe abokin karatunsu har lahira ta hanyar yi masa bugun kawo wuƙa har ya zamo sanadiyar mutuwarsa a daren jiya Lahadi. Ɗalibin mai suna Lukman, wanda aka fi sani da Khalifa, ɗan garin Kalambaina, mai karatu a sashen lafiyar haƙori, Dental and Surgery Department, aji na biyu, level 200, ya rasa ransa ne a sanadiyar wani zargi da abokan kwanansa ke yi mishi wanda ba su da tabbaci akan hakan. Bayan cece-kuce da ya faru a tsakanin shi marigayin da abokanan nasa ne har ya kai su ga yi masa taron dangi suka zama sanadiyar rasa rayuwarsa. Wannan mummunan al'amari ya faru ne a wajen makaranta cikin gidajen hayar kwanansu, inda yanzu haka hukuma na kan ƙwaƙƙwaran bincike game da lamarin. Allah ya ji kansa da rahama. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika wannan babban abin takaici ne. Wannan duniya ina za ta je da mu ne? Wato dai wannan al'amari da ya faru babban abin tashin hankali ne, abin izina ne, abin da ya kamata al'umma a ƙara sa ido ne, a kuma kula da yanayin yadda yara suke zamantakewa da mu'amala, domin ɗan ƙaramin abu da bai taka kara ya karye ba yana iya giftawa, wato kaga an tafi an shiga yanayin da zai zo ya jefa kowa cikin halin da na sani, kamar dai yadda ya faru. Shi yanzu dai sun hallaka shi, amma kuma su kansu suna hannun jami'an tsaro domin zurfafa bincike domin tabbatar da sahihancin yadda al'amarin ya faru. Lallai kam wannan abu bai yi daɗi ba. To mu dai daga nan sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ji ƙan Lukman, wanda aka fi sani da Khalifa, matashi da ya rasa ransa a jihar Sokoto game da wannan dambarwa da ta faru tsakaninsa da abokansa, wanda ta faru ne akan zargi ko kuma musu akan wani abu da ba a da tabbaci a kai, wanda haka ta zama silar haɗa su rigima, wanda daga ƙarshe suka masa taron dangi suka mai rubdugu da kuma dukan kawo wuƙa, wanda ƙarshe ya ce gagarin kunan. Hakika wannan al'amari abu ne da ya kamata hukumar makaranta su ringa kula, su ringa kuma ƙoƙarin kawo daidaito tsakanin ɗalibai domin gujewa irin faruwar haka a nan gaba, domin dai